Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan shekaru 3, Suhailat ta yi wayo ga magana sosai. Tafiyar da ta yi ƙwari ko ina tana zuwa. Mahaifinta ya yi ƙoƙarin saka ta a makarantar Islamiyya mai haɗe da boko. Kullum shi yake kai ta, mai aikin su ke shirya ta, sai ƙarfe 6 na yamma mai aikin su ta je ta ɗauko ta. Malam Adamu yana matuƙar son Suhailat ta yi karatu sosai saboda baya so ta yi koyi ko kaɗan da halin mahaifiyarta. Dalilin da ya sa kenan ya sa ta makaranta mai haɗe da boko da Islamiyya. Ya san ba ta haɗuwa sosai da mahaifiyarta. Da daddare kuma shi yana gida yana koya mata karatu. Mutanen Maiduguri kuwa sun ji shiru ba Malam Ibrahim da matarsa saboda sun san ba sa daɗewa haka ba su kawo musu ziyara ba. Gashi rabon da su haɗu tun bikin Maryama da suka zo. Yayan Malam Ibrahim mai suna Yusufu shine ya biyo sawunsu zuwa Kano. Ko da ya zo sai ya tadda mummunan labari a bakin wani maƙocin su Malam. Duk da ya gaya masa komai da ya faru har da tashin su Maryam, gashi babu wanda ya san inda suka koma saboda masifar Maryam. Kowacce ta yi jinyarta a asibiti lokacin rasuwar yayanta, san ba sa ga maciji bisa ga rashin mutuncin da Maryam ta yi mata. Shi yasa ba wanda ya san inda suka koma. Baba Yusuf ya bakin ciki sosai tare da kukan takaici. Haka suka shiga gari don bincika inda Adamu suka koma. Amma ina, ba su gane ba. Dan garin Kano akwai girma. Haka Yusuf ya koma garinsu ba tare da ya samu ganin su Maryam ba. Ya isa garin Maiduguri da mummunan labari. Dangi sun sha kuka kamar a ranar ne su Malam suka rasu. Ga alhinin rashin sanin inda Maryam take da mijinta. Haka suka yi wa su Malam addu'a da kuma addu'a bayyanar inda su Maryam suke. A garin Kano kuwa Maryam ta sami yadda take so, ta fara kasuwancin kaya, inda take shiga kasuwar Kwari ta kwaso kaya masu yawa ta jibge su a gida ana zuwa siya. A haka ne har ta saba da wani Alhaji Falalu daga sarar kaya, ya zamana sai dai su riƙa kawo mata kayan har gida ba sai ta je kasuwa ba. Shi dai Adamu nashi ido saboda al'amarin rayuwar Maryam sai addu'a. Ɓangaren Suhailat karatu ya kankama kullum ba fashi. Ta fi sabawa sosai da mahaifinta fiye da mahaifiyarta. Suhailat ta gama firamare tana da shekara 10, ta ci gaba da zuwa sakandare JS1. Islamiyya kuma tana aji 5. Allah ya yi wa Suhailat ƙwaƙwalwa da kaifin basira. Ana koya mata abu za ta riƙe. Wannan ne dalilin da ya sa ta yi farin jini sosai a makarantarsu. Ga ta da wayo sai dai ba ta da magana sosai, miskila ce. In za ta makaranta tare da mahaifinta suke fita, sai ya wuce wurin kamun kifinsa kamar kullum. Wata rana da ba za su manta ba, Adamu ya fita wurin kamun kifi ya gaisa da abokin aikinsa. Ya ɗauki ƙugiya ya shiga kwale-kwale aka tuƙa shi zuwa tsakiyar kogi. Ya jefa ƙugiyarsa a cikin ruwa ya shiga harbawa. Sanda mai tuƙa jirgin ya kubce masa ya afka cikin ruwan. Garin kamo sandar sai jirgin ya kife da su a cikin ruwan, nan take suka dinga iyo don su dawo bakin gaba, amma ina, sai mai tuƙin jirgin ne ya fito da ƙyar. Malam Adamu abin ya fi ƙarfinsa ya fara lumewa a cikin ruwan, numfashinsa ya sarƙe. Ya nutse a ƙasar ruwan ya ci gaba da tafiya da shi da gudu. Mutanen da ke gun ganin ba sa hango Malam Adamu, hakan ya tashi hankalinsu. Da farko sun yi tunanin zai iya fitowa don haka ya sha faruwa ko ma su fito lafiya. Amma ganin wannan ya sha bamban shi yasa suka faɗa ruwan don su duba shi, amma shiru ba su gan shi ba. Sun yi iya binciken su babu shi, babu labarinsa. Haka suka fito suka tafi wurin sarkin ruwa suka shaida masa abin da ke faruwa. Shi ma ya sa yaransa suka shiga ruwan, amma Allah bai sa sun ga Malam Adamu ba. Suka fito, sarkin ruwa ya ce sai bayan kwana 2 don ba lalle a gan shi ba. Haka abokan aikinsa suka haƙura suka kwashi kayan kamun kifinsa. Jikinsu ba ƙwari suka isa gidan Malam Adamu. Sun yi sa'a samun Maryama a gida, suka yi sallama da ita. Ta fito suka gaisa sannan suka gaya mata abin da ya faru. Ai nan ta barke da kuka wiwi, ta shiga nadamar abin da take wa Adamu. Haka ta shiga gida tana kuka.
Lokaci ƙanƙani kowa ya ji labarin ɓacewar Malam Adamu. A cewar wasu mutuwa ya yi. Bayan kwana 2 shiru babu labarin Adamu, haka suka yi zaman makoki na kwana 7 aka watse. A ɓangaren Suhailat kuwa abin ya zame mata tashin hankali. Kullum ba ta da aiki sai na kuka. Tun Maryam na lallashin ta har ta gaji ta ƙyale ta dan kanta ta yi shiru. Haka Suhailat ta saba da rashin mahaifinta. Kimanin watanni 2 kenan da ɓacewarsa. Suhailat ta ci gaba da zuwa makaranta ita kaɗai. Maryam kuma ta ci gaba da kasuwancinta, kuma ta ci gaba da biya wa Suhailat kuɗin makaranta. Sabuwar rayuwa ta buɗe don babu sa idon Malam Adamu. Har ta soma mantawa da shi. Tsakaninta da Suhailat kuwa babu wata shaƙuwa domin neman kuɗinta ta sa a gaba. Ranar saukar Suhailat ta Ƙur'ani mai girma jama'a sun taru sosai. Suhailat ta fito ta yi karatu cike da nutsuwa da ƙira'a mai ban sha'awa. Tana yi tana kuka saboda rashin mahaifinta a gurin mai burin ganin wannan rana. Suhailat ita ce zakara a cikin ɗaliban, ta samu kyaututtuka daga mutane da kuma malamansu. An yi komai lafiya an watse, ita Suhailat ba wanda ya je mata sai mai aikin su Larai. Ita ta taimaka mata ɗaukar kyaututtukan da ta samu har suka isa gida. Bai samu Umma ba, dan ta ki zuwa wurin saukar saboda ba ta da lokaci. Bayan sun nutsu ne sun ci abincin yamma, mai aikinsu ta wuce gida ta bar Suhailat. Bayan sallar magariba Umma ta dawo daga unguwa. Suhailat ta yi mata sannu da zuwa. Umma ta ɗauko abinci ta ci. Suhailat ta shiga ɗaki ta kwaso kyautar da ta samu ta nuna mata. Umma da murna ta shiga buɗewa. Agogon bango ne, turmin atamfa biyu, hijab da Alƙur'ani. Sai doguwar riga baƙa da kuma kuɗi har 50,000. Umma ta buɗe baki cike da mamaki ta tambayi Suhailat, "Wannan duk kyauta ce? Su waye suka baki?" Dan Suhailat ta bata labarin yadda walimar ta kasance da kuma yadda aka bata kyautar. Umma ta yi farin ciki da wannan kyauta, dama ana bin ta bashin kuɗi. Za ta rage bashin da kuɗin Suhailat. Ta sa ta kwashe sauran kayan ta kai ɗaki suka kwanta. Kwanci tashi Suhailat sun fara shirin zana JSCE. Kullum karatu take, ba ta da lokacin kanta. Abin ya zo mata ba sauƙi da yake sun yi hutu na Islamiyya, sun fara exam cikin ikon Allah kuma sun gama lafiya, sannan aka ba su hutu. Suhailat ta zama kullum tana gida, Umma kuwa abu ya fara caɓe mata, kullum cikin tunani take. Wata ran ma ba ta dawowa gida sai misalin ƙarfe 10 na dare saboda tsoron masu zuwa amsar kuɗin bashi da ta ci. Sai ta bar Suhailat a gida, ita take komai na gidan. Mai aikin ta daina zuwa, Umma ta sallame ta saboda babu kuɗin da take takama da su. Kullum sai an buga ƙofa da sassafe ana neman ta. Masu amsar bashi maza da mata. Bashi ya mata yawa, ga rashin kuɗi, ga mutane da take bi bashi sun ƙi biyan ta. Bayan kwana 2 alhajin da yake kawo mata kaya ya zo don ya amshi kuɗinsa. Umma ta fita suka yi magana, ta dinga bashi haƙuri ya dawo bayan sati ɗaya ya amshi kuɗinsa. Nan dai suka rabu, haka ya ɗauki aniyar in dai bata bashi kuɗinsa ba to hukuma ce za ta raba su. Haka ta shiga gida jiki ba ƙwari, hankalinta a tashe. Kullum haka take kwana ba barci, abin duniya ya dame ta. Tana tsoron ya haɗa ta da hukuma, ga kuɗin yana da yawa, gashi ba ta da abin da za ta siyar ta bashi kuɗinsa sai gidan da suke ciki. Bayan sati ɗaya Alhaji Falalu ya dawo karɓar kuɗinsa kamar yadda ta ce mishi, ya aika yaro aka ce ba ta nan. Ya ɗan jira na mintuna amma shiru bata dawo ba, haka ya haƙura ya tafi da niyyar anjima zai dawo ya amsa. Sai masifa yake shi kaɗai. Da yamma misalin ƙarfe 6 Alhaji ya dawo karɓar kuɗinsa, tare ya zo da 'yan sanda. Umma tunda ta ji ana sallama da ita hankalinta ya tashi. Haka nan ta saka hijab ta fita. Ganin shi tare da police shi ya fi komai ɗaga mata hankali, nan take ta rasa abin da za ta ce da shi. "Kuɗina na zo na amsa, mun yi da ke yau zan zo in amsa. Na haka ki shiga gida ki fito min da su in dai kina son zaman lafiya." Umma ta yi na rainare da ido kamar za ta yi kuka, ta shiga bashi haƙuri kamar za ta tsuguna masa. Aiko kamar tana ƙara zuga shi. Ya ce police su tafi da ita station don shi sai ta fito mishi da kuɗinsa. Umma ta dinga yi musu kuka tana ba su haƙuri. Mutanen unguwa har sun fara taruwa suna kallon ikon Allah. Wasu na faɗa Allah ya ƙara, wasu na dariya, wasu na faɗin Allah ya kyauta. Ko da Sale ta fito ta ga abin da ke faruwa, ta kasa tsayawa ta gani, ta shige gida hawaye fal idonta. Ta rasa me yasa Ummu ke shiga irin wannan rigimar. Alhaji Falalu Ya ce ya bata nan da kwana 7 zai dawo ya amsa kuɗin. In kuma ba ta da shi to kotu ce za ta raba su. Nan ta dinga yi mishi godiya ta shige gida da takaicin abin da ya faru. Kwana 2 da faruwa haka Umma ta zama shiru-shiru ko magana ba ta yi. Sahilat ita ma a cikin damuwa take. A washe gari da safe Sahilat tana shara sai ga wasu maza su uku sun shigo gidan da sallama. Ta gaishe su ta shiga ɗaki ta kira Umma ta fito suka gaisa. Nan suka fara cinikin gidan sannan suka duba yadda gidan yake. Nan suka gama ciniki suka tafi da niyyar gobe za su kawo mata kuɗin gidan. Sahilat ita dai nata ido nan bata san me ke faruwa ba. Iyaka duk abin da Umma ta sa ta yi take yi ba tare da ta tambaye ta ba. Ko da gari ya waye misalin ƙarfe 11 na safe suka dawo don su bata kuɗinta. Sun siyi gida kuma gida sun siye shi da kuɗi mai tsoka sannan suka bata wasu kwanaki don ta bar gidan kuma ta amince da hakan. Ta shiga haɗa kayan su Sahilat na taya ta. Ta je ta dinga biyan bashin da ake binta sannan wanda take bi ta je ko za ta samu su bata amma suka hana ta. Haka ta bar su da Allah ta dawo gida. Ya rage mata bashin Alhaji Falalu ne ya saura. Shi ma ta yi ƙudurin washe gari za ta je ta bashi kuɗinsa har kasuwa ta huta. Washe gari Umma ta shirya ta tafi kasuwa don kaiwa Alhaji Falalu kuɗinsa. Tana zuwa ta same shi suka gaisa fuska a ɗaure. Dan shi a tunaninsa ta zo roƙonsa ne da ya ƙara mata lokaci. Yana tunanin haka ya ji Umma ta ce ga kuɗinka na Allah ya bani kuma gashi nan na biya ka. Nan take Alhaji Falalu ya washe baki yana murna. Ya shiga bata haƙuri da abin da ya mata. Dan ya ƙirga kuɗinsa ya ga sun cika. Daidai babu matsala. Umma ta yi masa sallama ta dawo gida ta aika Sahilat ta kira mata dillaliyar maƙociyarsu. Ta zo ta yi cinikin kayan ɗakin ta duka ta bata kuɗinsu. Dillaliya ta zo aka yi ciniki ta sa yara suka kwashe mata duka kayan. Da daddare Umma ta kasa bacci sai tunanin take abin duniya ya dame ta. Tana tunanin barin Kano dan ta ji ta ishe ta. Sai ta yanke shawarar komawa garin Kaduna dan tana da labarin garin akwai wayewa. Hakan nan yana burge ta. Don haka da wannan tunanin bacci ya sace ta. Washe gari da safe tun asuba take shirin barin garin Kano. Sun yi wanka tsaf ita da Sahilat. Umma ta je ta kira wanda suka siya gidan suka kwaso kayansu suka rufe gidan tare da mai napep suka hau da kayansu ya wuce da su tasha wurin inda ake hawa motar Kaduna. Ta biya musu kuɗin mota suka hau. Mota na cika suka kama hanya. Umma tana tunanin barin ta garin Kano da abubuwan da suka faru da rayuwarta, amma duk da haka ba ta yi da na sanin abubuwan da ta aikata ba. Sai ma farin ciki da take yi za ta je inda ba wanda ya santa ta kafa sabuwar rayuwa son ranta. Sun isa garin Kaduna lafiya ta sami mai napep suka hau ta ce mishi malam wace unguwa ce akwai masu kuɗi sosai a garin nan. Nan mai napep ya shiga jero mata sunayen unguwannin. Tana jin an ambaci unguwar Rimi ta ce yauwa nan za ka kai mu. Umma ba sanin wurin ta ba kawai dai zaɓa ta yi. Haka ya ɗauke su ya dinga yawo da su amma Umma bata ga inda ya mata ba. Mai napep ya ce shi zai sauke su gaskiya don ya gaji. Nan Umma ta bashi haƙuri ta ce nan wata unguwa ce? Muna cikin unguwar Rimi layin Fulani Road. Yauwa don Allah mu baƙi ne ka taimake mu ka kai mu gidan mai unguwa. Hajiya ni ma ba sanin wani gidan mai unguwa ne ba amma bari in tambaya miki. Mai napep ɗin ya sauka ya tambaya har ya samu wanda ya san gidan ya yi mishi kwatance. Sai ya koma ya tuƙa su har zuwa ƙofar gidan mai unguwa ya sauke su. Umma ta bashi kuɗin sa ta mishi godiya ya wuce suka kutsa kai cikin gidan mai unguwa. Umma na gaba Sahila na biye da ita a baya. Suka tadda matan mai unguwa a tsakar gida suka yi musu sallama sannan suka gaisa. Umma ta yi musu bayanin cewa su baki ne suna son masauki shine suka zo gun mai unguwa ko za ta samu. Ɗaya daga cikin matan ta aika yaro waje aka kira mai unguwa. Bayan yaron ya fita ba daɗewa sai ga mai unguwa ya shigo. Ya samu gu ya zauna mata ta yi mishi bayani. Nan dai Umma ta yi mishi bayani dalla-dalla sannan ta ce ta taho da kuɗi ko za a sama mata gida ko da ƙarami ne ta siya. Nan mai unguwa ya amshe su da kyau sannan ya ƙirga kuɗin ya ga za su iya siyan mata gida ƙarami. Ya ce zai sa a bincika mata sannan su zauna a nan cikin ɗakin baƙi har kafin a siya mata gidan. Umma ta yi mishi godiya ya fita ya bar su da matansa suka kai su masaukin baƙi suka ba su abinci tamkar 'yan uwansu. Bayan kwana 2 su Umma sun saba da matan mai unguwa tamkar sun daɗe da sanin juna. A ɓangaren mai unguwa kuma yana ta cuku-cuku wajen sama musu gida.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.